Sa aka ce ko kana tare da mutane ko a gidanka ne, yana siyasar zamantakewa, malamai suna faɗa, annabi yana yi, sahabbai suna yi, kawai sai mutum ya dafa abinci ya gayyaci mutane a ci kawai fi sabilillah. To ko a gidanka ne ya kamata ka rinka dan canja musu yanayi. Ai Allah ya sa albarka a cikin abin da aka samu, Allah ya ƙara wadata. Tattali yana da kyau, amma wani lokacin ba aune, ka tsallaka wancan wurin da ake ɗan yanka abubuwan nan, ka je ka lodo musu nama, ƙwarai kuwa ba sa tsammani, ka zubo da yawa ka kawo, ka ce gashi nan a gyara, ka haɗo da kayan miya lafiyayye, ka ce yara yau ba mai tafiya makarantar sai ya yi kyakkyawan karyawa, musamman in weekend ne, a zube muku a faranti da kai da yara ku ci ku gode wa Allah, halal ne. Ta wani jiya, shekaran jiya wani yake gaya mun, ya ce shi yana yin sadaka a gidansa wa yaransa ƙanana da manyan ma duk gidan. Ya ce sai ya canja naira 20 20, manyan ɗari ɗari, lokacin 200, yan ƙananan goma goma. Sai ce a zo a za a yi sadaka, baba zai yi sadaka, ya rarraba musu. Ce sai ta mai addu'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ƙara buɗe baba. Naira 10 fa. Wani ƙaramin yaro haka ya ɗan fara sayan biskit, sai ya zo wata ya ce baba yau ba sadaka ne? Ka duba fa, ɗan ƙaramin yaro fa, ba sadaka ne yau baba? Ya ce akwai. Ya je canjo ya ce da ya bashi sai ya ce Allah ya ƙara maka arziki, Allah ya saka maka da alkhairi. A naira 10. To wallahi wannan addu'ar ƙwaya ɗaya da yaron nan yayi, wallahi sai Allah ya karɓa. Wallahi malam akwai wasu sirri ga su da daɗin ji amma suna da wahalar aikatawa. Yanzu nawa ne 1000, 2000? Mutum ya canja su ‘yan naira goma goma, ‘yan naira biyar biyar, yaran layin unguwarsu, ya bi wataran kurin ya fito ba aune ya tarba musu naira goma goma, naira biyar biyar, ko da bayan wata uku uku ne, me za ka rabu da shi? Ko mutum ya je ya sa a siyo masa ƙosai, ya sayi ƙosai gaba ɗaya, farantin kwanon ƙosan mai ƙosai sai ga duka duka bai wuce 1500 ba da take toyawa, ki ce soye mun shi gaba ɗaya. Duk wanda ya zo a ɗiba a bashi, duk wanda ya zo siya ce riƙe kuɗin ka ɗauki fi sabilillahi. Me zai gagare ka? Gashi da daɗin ji amma yana da wahala. Ko a gidan mutum ɗin wallahi, ko iyalinka ne ka bi ka ɗan musu ihsani, wance kaza wance kaza, sai ga suna cikin farin ciki da jin daɗi. Ko yaran gidanka ne wata ran kai musu kaza. Duba dai 'ya'yanka kullum kai kake ciyar da su, kake musu kaza, amma in ka ɗan yi musu wata welfare ko yaya ne wata rana, sai ga sun ji daɗi. Me yasa zaka a sallah ana cikin farin ciki? Baba ya yi ɗinkin sallah, baba ya sai sabon takalmi, baba ya sai sabon tabarau, baba ya yi kaza, an canja abinci a gida. Shi yasa kowa yake cikin farin ciki. Amma ya mutum Allah ya rufa mai asiri, yana da rufin asiri, kana da dama, Allah kullum ka fita Allah ya baka, kullum ka fita Allah ya baka, kai baka yi ba wani. Kullum fan ka fita fa harka ka fa kullum samu kake, kana da shi a can, kana da shi a can, kana samu a can, can yana zuwa, sai dai Allah yana shigo ma, kayi harka kaza, kayi kaza. Ba za ka iya ko abinci ne ka dafa wata ran ka raba mutane a ƙofar gidanka ba. Ba fa zakka ba. Mu gwada wannan, akwai alheri. Addu'ar yaran nan ƙanana a gida, wallahi wallahi ina gaya muku, tana karɓuwa wajen Allah. Kuma na gaya muku wannan, na karanta na sani, kuma na san aikace yana faruwa, kuma kuma kun sani. Duk wanda yake da iyali kuma ya sa wani abu a gaba yana so ya yi, haɗa iyalinka ku yi addu'a. Mun sa abu kaza a gaba muna nema a yi mun addu'a. Za ka yi tafiya, yaranka su maka addu'a. Ku daina barin wannan damar. Ƙananan yaran nan ku ce su yi maka addu'a za ka yi tafiya. Ƙananan yaran nan da kake gani, ka ce su yi maka addu'a kana neman abu kaza a wajen Allah. Sai ka ga yaro ya yi sallah, akwai uban da ya ji a sujjada ɗansa yana sallah yana kiran sunansa yana masa addu'a, yana ce Allah ka yi wa babana kaza, Allah ka ɗan ƙaramin yaro qabla al-bulugh, ba alwala ma yake sallar saboda tsabar yarinta, amma Allah sai ya karɓa. To wani lokacin wannan addu'ar da za a yi maka a gidanka da iyalinka ta fi wanda za ka je ka ba da 250,000 ka je ka ba su je su yanka ɗan akuya su cinye, ba za su yi addu'ar ba. Wallahi kuwa ban sani ba ko an fahimce ni. Sirri ne mu yi amfani da shi. Kaga yanzu wannan mutum ne guda ɗaya ya tafi ya je wannan aikin. Da aka zo a dawo, manzo Allah ya ce kaga yaƙi fa aka je ba a da nutsuwa. Ya ce kai a tsaya. Ya aka yi? Ya ce ku samu raƙuma lafiyayya guda ɗaya. Aka samu, ya ce ku yanka mana ita a gashe ta mu cinye ta. Welfare.